والشكر له على توفيقه وامتنانه. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallacin na Farfesa A.A. Gwandu, Allah ya gafarta mishi ya mishi rahama, wanda yake a nan unguwar Sabuwar Arkilla cikin garin Sokoto, don ci gaba da darasin tauhidi da ingantacciyar aƙida ta musulunci daga littafin Aqidatu Ahli Sunnati wal Jama'a na bijinin malamin musulunci Muhammad bin Salih bin Usaimin. Allah ya gafarta mishi ya mishi rahama. Yau muna yammacin Juma'a, daren Asabar, a 29 ga watan 11, shekaru 2024 miladiya. Za mu ɗora inda mun ka tsaya satin da ya gabata. In ba manta ba, satin da ya wuce mun tuna ma kanmu wasu daga cikin falalolin Alkur'ani, abin da ya shafi shi shi karan kai ne, da koyon shi, da iya karanta shi, da karanta shi, da hardace shi, da sanin ma'anoninsa, da yin aiki da shi, da kuma koyar da mutane, a karanta ma mutane ko a karantar da mutane Ƙur'ani. Wanda wannan mun yadda zango ne kan wannan gaba saboda abinda muka shiga cikin shi cikin littafin Aqidatu Ahli Sunna wal Jama'a na maganar yarda da tabbatar da Alƙur'ani cewa maganar Allah ne maɗaukakin sarki, wanda ya yi wahayin shi zuwa ga manzon shi Muhammad ɗan Abdullah, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara tsira da aminci gare shi. Wannan kuma ba don wani abu illa sabida da dama abinda mun kai fatali da shi na shi Ƙur'ani, da kuma abinda da dama daga cikinmu waɗanda sun san waɗannan abubuwan kuma sun karanta Ƙur'ani, sun hardace, sun san ma'anoninsa, sun yi kaza, sun yi kaza, amma saboda wasu al'amurra na rayuwa ya sa wasu sun yadda Ƙur'ani, sun fita batun shi, sun kama wasu abubuwa daban waɗanda ake gani don gani ne ake ba haka ba ne, wanda ake ganin sun wuce Ƙur'ani kuma buƙata za ta biya gare su koma bayan shi Ƙur'ani. Wannan yasa na ga ya kamata mu tuna ma kanmu wa'annan falalolin, saboda waɗanda suka manta mu tuna muna, mu tuna ma junanmu, waɗanda ba su sani ba ma su sani, waɗanda kuma sun kai fatali da abin don ganin kila akwai wani abin da ya fi shi, to su koma mashi su yi mai riko gingingin. Don abin da za a yi na rayuwa ba cewa aka yi ka a yi ba, ba cewa an kai ka kai kasuwanci ba, ko noma, ko kiyo, ko aikin gwamnati, ko na kamfani, ko siyasa, amma dai ka rinka sara kana dibin bakin gatari. Kuma ba cewa aka yi ka sa ɗiyanka makarantun nin boko ba ko kaza, amma dai ka kula wannan addinin nasu, musamman shi Ƙur'ani, wanda shine jigo, shine kundi na addinin namu na musulunci.
To yadda ake kula ma yara da bokonsu da kasuwancinsu, to a kula musu da shi fiye da haka nan so dozin guda. Allah maɗaukin sarki ya muna jagora. Wancan satin mun ji wasu daga cikin falaloli guda shidda. Za mu tashi kan falala ta bakwai. Falala ta bakwai, kamar yadda Umar ɗan Khattab, Allah maɗaukin sarki ya ƙara yarda da shi, ya faɗa daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, a ingantaccen hadisin da Imam Muslim ya ruwaito da Ahmad, Imam Ahmad ɗan Hanbal a Musnad nashi, da kuma Ibn Majah da Imam Darimi. Hadisi ne ingantacce. Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara yarda da shi, ya ce manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, lallai annabinku, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya ce: Inna Allah yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yada'u bihi akharin. Umar ya ce ma'aikin Allah ya ce lallai Allah Maɗaukakin sarki yana ɗaga wasu mutane da wannan littafin, wato shine Alƙur'ani, yana ɗaga darajarsu, yana ɗaga matsayinsu da Alƙur'ani. Bayan can dauri ba su da matsayin, ba su da darajar, ko ba a ganin su da matsayin, ba a ganin su da darajar, to sai Allah maɗaukin sarki ya ɗaga matsayinsu, ya ɗaga darajarsu. Sannan ya ce wa yada'u bihi akharin, kuma Allah maɗaukin sarki yana ƙasƙanta wasu mutane da shi Alƙur'ani ɗin. Kaga wanda ake ɗaga darajarsu su ne waɗanda suka koye shi, sun ka iya karatu nai, kuma suna karanta shi, ko ma sun haddace, kuma suna aiki da shi. To Allah yana ɗaga darajar irin waɗannan mutane da Alƙur'ani. Su ko wanda ake kaskantawa da shi, waɗanda suka yi tabbatun Kur'ani, ba su iya shi ba, ba su san shi ba, ba su neman iya shi da sani ne, bale ma su yi aiki da shi. To Allah yana wannan. Kaga wannan sai ya nuna maka duk wanda ya iya karatun Kur'ani, ya san shi, ya kula da karatu ɗin da ya iya da ma'anoni nai, ya kula da su yadda ake buƙatar ya kula da su iya iyawar shi, to Allah maɗaukin sarki zai ɗaga darajar shi a nan duniya da lahira. A haka falala ta takwas daga hadisin Abu Musa al-Ash'ari, Allah maɗaukin sarki ya ƙara yarda da shi. Abu Musa al-Ash'ari, hadisinsa yana Sunanu Abi Dawud da Shu'abul Iman na Imamul Baihaqi. Imamul Albani ya hassana hadisin, ya ce hadisin mai kyau ne a littafin Mishkatul Masabih. Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara yarda da shi, ya ce manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya ce: Inna min ijlalillahi Ikrama dhishayba al-muslim. Manzon Allah ya ce lallai yana daga cikin girmama Allah maɗaukakin sarki shine karrama mutum mai hurhura musulmi. Karrama, girmama mai hurhura musulmi. Duk wanda yake yakon biyu da tijantaka ta bayyana gare shi, kai ne da hurhura, to Allah maɗaukakin sarki, manzon Allah ya ce yana cikin girmama Allah ka girmama wanda ke da hurhura, amma an samu ka sharaɗi musulmi. Sai annabi ya ce wa hamilul Qur'an ghayr al-ghali fihi wal jafi an, da kuma mahardacin Qur'ani wanda yake shi bai wuce wuri ga Qur'anin kuma baya kasa abin da ake son yayi da Alqur'ani ɗin. Sai ya ce muna wa Ikrama dhis sultanil muqsit, da kuma girmama mai mulki adili, ma'ana adilin mai mulki, to a girmama shi. Duk wanda yake shugaba ne kuma yana yi matalakawa adalci a waɗannan abubuwa guda biyar, Ad-daruratul hams, waɗanda ake son kowane shugaba ya huke matalakawa ne su, in yana musu adalci gare su, wajibi ne a girmama shi. Kiyaye rayuwar mutane da addininsu da lafiyarsu da mutuncinsu da dukiyarsu, wannan wajibi ne kowane shugaba ya yi matalakawa ne, ya kula matalakawa shi da waɗannan abubuwa, rayukansu, addininsu, a dukiyoyinsu, mutuncinsu, sannan da dangantaka, nasaba tasu, a kula kar a bazzina tana yaɗuwa cikin mutane kamar yadda ake yanzu. To sai al'amari ya birkici, lamari sai ya lalace. Duk shugaban da yake yana matalakawan shi wannan, yana kula musu da shi, yana kula musu da waɗannan abubuwa guda biyar da yake dole shugaba ya kula matalakawa ne da su, to ana girmama shi. Kaga abin da muke nema nan, wa hamilil qur'an, wato yana cikin girmama Allah madaukakin sarki ka girmama mahaddacin Qur'ani. Kaga wannan na nuna Qur'ani na da me? Qur'ani yana da falala. Babu wani littafi duniya kowane iri ne wanda Allah ya ce girmama mai wannan littafin yana cikin girmama shi, babu. Qur'ani ɗaya da wannan. Kaga kenan ya kamata musulmai mu mai da hankalinmu, mazanmu da mata, yare da manya, masu mulki da talakawa, masu kuɗi da talakawa, mu mai da hankali ga Qur'ani fiye da yadda muke mai da hankali gare shi yanzu. A falala ta tara daga hadisin shi ɗin dai Abu Musa al-Ash'ari, Allah maɗaukin sarki ya ƙara yarda da shi, riwayar Imam Muslim, haka ma Ibn Abi Shayba a littafin shi al-Musannaf. Abu Musa ya ce daga Annabi, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya ce, abin nan Abu Musa Ibn Umar, Abdullahi dan Umar, Allah maɗaukin sarki ya ƙara yarda da shi, ya ƙara yarda da su, yake cewa, riwayar Imam Bukhari kenan da Muslim, Abdullahi dan Umar yake cewa tabbas manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya ce, abin nan, wa iza qama sahibul Qur'an faqara'ahu bil layli wan nahar zakarahu idza lam yakun bihi nasiya. Abdullahi dan Umar ya ce daga Annabi, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, annabin ya ce, idan mai ƙur'ani wanda ya iya karatun ƙur'ani ko ya hardace shi, in ya tashi ya karanta shi da daddare, ya yi tsayuwar dare da shi da daddare, haka nan ma da rana ya samu abin da ya karanta cikin shi, to Allah maɗaukin sarki zai ambaci wannan bawa a cikin mala'ikunsa. Amma wa idan lam yakun bihi, wa idza lam yakun bihi nasiya, idan wanda ya iya karatun Qur'ani ko ya haddace shi bai tsayu da Alƙur'anin ba, ga bashi haƙƙinsa na karanta shi da daddare da rana, da tsayuwa da aiki da shi da koyar da shi, to Allah maɗaukakin sarki shi ma zai manta da shi, ba zai ambace shi ba, ba zai tuna shi ba, haka nan ma ba zai ambace shi ba a cikin mala'ikunsa. Kaga wannan yana nuna muna falala ta Alƙur'ani. Shi ɗaya ne littafin da Allah maɗaukakin sarki wannan magana akan shi, cewa ka iya shi, ka san shi, to ya kamata ka rinka tashi da daddare kana karanta wani abu cikin shi, imma cikin sallah, imma wajen sallah, musamman cikin sallah ɗin. Haka nan ma da rana a same ka shi ma kana karanta wani abu a cikin Alkur'ani ɗin. Kaga wannan yana nuna maka falalar da Alkur'ani yake da. Duk sanda aka karanta shi ga abin da zai faru, duk sanda mai shi bai karanta shi ba kuma ga abin da zai faru daga wurin ubangijin shi. Babu wani littafi da a haka duniya ƙari ƙaƙaf, komin tsada ne, ko ya kai miliyan 1, ba littafin da a haka sai shi Alkur'ani. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. A bayan shi sai falala ta 10 daga abin nan hadisin Abu Huraira, Allah maɗaukin sarki ya ƙara yarda da Abu Huraira. A falala ta 10 ko ta tara? Falala ta tara ko? Abu Huraira Allah ya ƙara yarda da shi, yake cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa, ya ce: la hasada illa fisnatayn. Ba a son a yi hasadar mutum akan wani abu sai cikin abubuwa guda biyu kawai. Ba a son ka yi hasadar wani a cikin wasu al'amurra sai ga abubuwa biyu. Hasadan nan shine ka yi burin kai ma ka samu irin abin da ya samu, ba tare da nashi ya gushe ba, ba tare da nashi ya lalace ba. Annabi ya ce to cikin abubuwa biyu kawai ake yin wannan. Na farko, annabi ya ce rajulun allamahu Allahu alquran, mutumin da Allah madaukakin sarki ya sanar alqur'ani, ya iya karanta shi, ya san ma'anoninsa, kuma yana tsaye da haƙoƙan ƙur'anin iya iyawar shi. Annabi ya ce fa huwa yatluhu ana al-laili wa ana an-nahar, yana karanta alqur'ani din wasu sa'o'a, wasu lokuta na dare da wasu lokuta a yini. Fasami'ahu jarullah, sai ɗaya wani makwabci ne ya ji shi, ya ji ka ga wani can yana guga ƙur'ani, yana rera ƙur'ani. Faƙala laitani utitu mithla ma utiya fulan, sai ya ce wa yo kai co, ina nima a ce an bani, Allah ya bani irin abin da ya bawa ne. Fa'amiltu mithla ma ya'mal, sai in aikata irin abin da yake aikatawa, ni ma in rinka karanta shi dare da wuni. Kaji wannan hadisi ne ingantacce, riwaya ta Imam al-Bukhari da Muslim. Kaga wannan Qur'ani yana cikin abubuwa biyu da annabi ya ce su ɗaya ya kamata ɗan adam ya yi hasada in ya ga wani da su, to ka yi burin kai ma a ce Allah ya hore ma wani. Qur'ani shine na farko. Da muka koma a wata riwaya muna da mutumin da Allah ya ba dukiya, mutumin kirki da dukiya ta ƙwarai, kuma yana kula da haƙoƙan dukiyar nan da kuma haƙoƙin talakawa a cikinta, yana yin zakka ciki, sannan yana taimaka ma danginsa da maƙwabtan shi, yana taimaka ma addinin shi, yana taimaka ma musulmai masu roƙon shi da waɗanda ba su roƙe shi ba, ba maƙwabtan shi ba ne, ba dangin shi ba ne, amma dai ya ga alamu suna da buƙata, don haka sai ya ɗiba ya bayar. To irin wannan shi ma annabi ya ce eh, ya halatta gare ka kai guri, kai hasada wannan mutum. Wace hasada? Shine kai gurin ina ma kai ma Allah ya hore ma irin wannan dukiya ta wane, kuma ka rinka yin irin abin da wanan yake yi da ita, saboda kai ma ka samu naka rabo a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Kaga wannan guda biyu su ɗaya ne, banda su babu inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kamata, ya dace a al'amurra na rayuwa ka yi hasada wani a kansu. Babu. Don kaga wani ya ƙera gida daga nan har zuwa ƙarshen Sokoto, kaka ji cewa kai, ina kai ma ka samu irin gidan wani. Don kaga wani ya yi fakin motoci daga nan har ƙarshen Sokoto, ba ce kai burin kai ma ka samu irin wannan ba, kaza kaza da sauransu. Amma Qur'ani annabi ya ce eh, ya halatta kai wannan. Mutumin kirki da dukiya ta ƙwarai, shi ma yana gudanar da ita, yana kashe ta a ɓangarorin da Allah yake so yake yarda. To ya kamata kai burin kai ma Allah ya hore ma irin wannan dukiyar da kuma irin zuciya ta wannan bawan Allah ne, ka rinka yin irin abin da yake yi da dukiyar tashi. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. To haka ma a falala ta 10 daidai, shi ma hadisin Abu Huraira, Allah madaukakin sarki ya ƙara yarda da shi, yana Sahihul Bukhari, yana Musnadu na Imam Ahmadu, haka nan ma Ibn Majah ya rawaito hadisin a cikin littafinsa. Abu Huraira yake cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce: ayuhibbu ahadukum idza raja'a ila ahlihi an yajida fihi thalatha khalifatin idhamin simanin. Annabi wata rana ce masahabbansa, yanzu ɗayanku yana son in ya dawo wajen iyali ne gida ya iske raƙumai guda uku, kowace raƙuma da ciki, babbar raƙuma mai ƙiba kuma gata da ciki, ya iske gashi na an kawo mai. Ƙulna na'am, sai muka ce awo ma'aikin Allah.
Muna son haka nan, mutum ya dawo gida iska ga raƙumai nan manya-manya kuma kowace da ciki. Ka san abin da yasa Annabi buga musu misali da wannan? Ita ce dukiya mafi soyuwa wajen Larabawa. A cewa ne yana da raƙumi, musamman raƙuma ta zamo mace kuma ta zamo da ciki. Yadda kaga yanzu jirgin sama babbar dukiya ce na abin da ake hawa a kai a kawo, da waɗannan jibajibai ɗin da ake yayin Lexus ones, yadda kaga yanzu manya-manyan dukiyoyi ne ga mutane, to haka nan waɗannan raƙumma suke ga Larabawa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake raye da sahabbansa. To shine manzon Allah ga Musa, kamar yanzu a ce ma kana son ka dawo gida ka iska jiragen sama guda uku, a ce ga suna an baka kyauta, wani mai kuɗi ya kawo ma, ya ce gashi na ya kawo ma kyauta. Sun ka ce eh, muna son haka nan ma'aikin Allah. Sai manzon Allah ya ce musu fasala su ayatin yaqra'u bihinna ahadukum fi salatihi khairul lahu min thalath khalifatin azimin siman. Manzon Allah ya ce to yana gaya muku ayoyi uku da ɗayan ku zai karanta a cikin sallah yayi sallah da su, to sun fi mai alkhairi da ce an ba shi raƙumai guda uku manya ƙosashi, sannan kuma ma suna da ciki. Kamar yanzu a baka jirgin sama uku ko a baka jeep Lexus ones guda uku irin na miliyan 50-50 ɗin nan ko 70-70, da a baka su ka karanta ayoyi uku cikin sallah da za ka yi, abinda za ka samu cikin lada da amfani ya fi abinda za ka samu na amfani a baka jiragen sama guda uku a yanzu. Yaya? Kaga Alkur'ani da shi da sauran abin da ba shi ba, to bambanci yana da tazara ƙwarai da gaske, kamar tazarar sama da ƙasa ne, suna da tazara ƙwarai da gaske. Don haka duk wani abin da ake kashe kuɗi a kan shi don a samai, Ƙur'ani ya cincinta a linka mai haka nan so dozin ɗaya, domin shi ne babban abin samu da mutum musulmi mumini zai sama a rayuwar shi ta duniya kuma ya more da shi a lahirar shi. Allah maɗaukakin sarki ya bamu ya hore mana Alƙur'ani. To haka ma falala ta 11, ingantaccen hadisin Aisha radiyallahu anha, yana silsilatul ahadisi sahiha. Aisha Allah ya ƙara yarda da ita take cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, albaitul ladhi yuqra'u fihi alquran yatara'a li ahli as-sama'i kama tara'a an-nujumu li ahli al-ard. Aisha ta ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gidan da ake karatun Alkur'ani, gida wanda ake karatun Qur'ani, wayanda a gidan suna karantawa, imma maza imma mata, imma uwayen imma ɗiyan, ko kuma a kunna a MP3 ko a waya ko a kaza ko a kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan gidan waɗanda a sama mala'iku suna ganin wannan gidan yana haske, yana ƙyalli, yana ɗaukar ido, kamar yadda mu da annan ƙasa muke ganin taurari da daddare. To haka mala'iku suke ganin gidan da ake karanta Qur'ani a can sama, haka suke ganin shi nan ƙasa. Wanda ba a karatun Qur'ani fa, ɗif, duhun duhun, kamar ka farko ɗakin ka 3 na dare an ɗauke ne fa. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Wannan yana daga cikin falala da Alƙur'ani yake da, wanda gaba ɗai mun yi fatali da waɗannan abubuwa. Ka diba ka gani yadda in ka fita babu wata kuma baka cikin haske, ka dibi sama ka ga yadda taurari suke ma sama ado. Haka Allah maɗaukakin sarki da kai ne faɗa cikin Qur'ani cewa waɗannan taurari da kuke gani kawa ne ga sama, sannan wa rujuman lishayatin, kuma abin jifa ne ga shaiɗanun aljannu waɗanda suke za su sato maganganun da mala'iku suke yi a sama. To Alkur'ani duk gidan da ake karanta shi haka yake. Amma mu ko yanzu gidajenmu kaga sai 'yan kalilan wanda Allah maɗaukin sarki ya tausasa ma. Kiɗi ne da waƙoƙi kawai da raye-raye na 'yan Kanawa, na Turawa, na Indiyawa da sauransu, kuma ana ganin shi ne wayewa. Kiɗi da waƙa a gida, kiɗi da waƙa a mota, kiɗi da waƙa ofis, kiɗi da waƙa shago, kiɗi da waƙa malam har gona, kiɗi da waƙa ma har masallaci. Ka gani? Kiɗi da waƙa har masallaci malam.
Tun da waya ta ya koma gehe ya sa earpiece kawai, kiɗi da waƙa ta yake saurari, ba abin da dame shi. Duk tafsirin da ake yi ba shi yake saurari. Duk karatu hadisan da ake yi, shi ya zo ne kawai for fashion kawai, shi abin da ya kawo shi. In an kira shi damar ringington nashi kiɗi da waƙa ne. Haka zai tashi hiri-hiri yana kallon mutane. Wannan illa ce. Wannan shi ya abin da ya kamata a ce gidan musulmi kam a ce kira a Qur'ani na tashi, wa'azoza na maza da mata suna tashi, muhadarori, karance-karance suna tashi falonka, suna tashi falon iyalanka da ɗiyanka, tana tashi a ɗakunan motarka haka, ofis ɗinka haka. Abin da ya kamata kenan, ba kiɗe-kiɗe ba. Ka ji yadda duk gidan da ake karanta Qur'ani, ka ji yadda abin yake aukuwa. Mala'iku suna ganin waɗannan gidaje nan ƙasa kamar yadda mu da a ƙasa muke ganin taurari a sama. Duk inda babu tauraro zaka ga wurin ɗif duhun duhun ku. Haka duk gidan da ba a karatun Qur'ani, haka mala'iku ke gani ne ɗif duhun duhun, kuma haka gidan yake, bil ma'ana haka gidan yake, ɗif yake. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu, Allah ya sawaka. Bayan shi sai falala ta 12, kamar yadda ta zo a hadisin Abdullahi ɗan Amr ɗan As, Allah maɗaukin sarki ya ƙara yarda da shi. Hadisin na Musnadu na Imamu Ahmadu da Mu'jamul Kabir na Imamu Tabarani da Shu'abul Iman na Imamu Baihaqi. Albani ya inganta hadisin a littafin Mishkatul Masabih. Abdullahi ɗan Amr ɗan As, Allah ya ƙara yarda da su, ya ce tabbas ma'aikin Allah, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya ce: "As-siyamu wal Qur'anu yashfa'ani lil abdi yawm al-qiyamah." Annabi ya ce da azumi da Alqur'ani za su ceci bawa ranar tashin kiyama, za su zama sanadiyya na shigan shi aljanna. Yaqulu siyam: "Ay rabb." Azumi ranar kiyama, duk wanda ke yin azumi yadda aka ce ai a shari'a, da na farillan da na nafila din, to azumin zai ce: "Ya Ubangiji, mana'tuhu at-ta'ama wash-shahawati bin nahar." Wannan bawan, wagga baiwar, na hana ta abinci da abin sha da biyan buƙatar shawarta na jima'i, na hana mata, na hana mishi. Fashaffi'ni fi, don haka Allah ka bani ceton shi. Wa yaqulu al-Qur'an: mana'tuhu an-nawma bil-layl. Shi ko Qur'ani sai ya ce: "Allah ya Ubangiji, na hana ma wani kwana da daddare, yana muraja'a ta, yana sallah da ni, yana binciken ma'anoni na don ya gane me nake ɗauke da shi. Fashafi'ni fi, don haka Allah maɗaukin sarki ka bani ceton shi." Qala, manzon Allah ya ce: "Fa yushaffa'ani," su biyun sai su ceci bayan da suke tsayuwa da su. Kaji Alkur'ani fa, wanda yau ba mu da lokacin shi. Wani ma in ɗana ya ce a sashi makaranta har da ce mai kai kai an san maganar banza, wacce za ka yi ka zaɓa, ta bokon kake so ko ta har da ka? Subhanallah. Wannan huɗu za a yi a kare da kassan ƙwallace da an yi an kare, an jima za ka ga kowa zuha zuha, wani ya cire riga, wani ma har da wando ne ya cire ya ratayo burum burum da ƙasa. A dawo ana biɗa ina ruwan da za a yi wanka a ji daɗin jiki. Duk wannan abin da kaga ana na rayuwar duniya haka ga kamar gobe ne wallahi. Gaba ɗaya ƙasar duniya an naɗe ta da kake naɗe tabarma, wallahi an jingine ta gefe. Za a shimfiɗa wata sabuwa da za a yi hisabi kanta. To wannan daɗi ne, ɗanka ya ce ma ka yi mai kaza, ko ɗiyarka ko matarka. Ka ji abin da Ƙur'ani yake ciki, zai ceto mutum, zai ceci waɗanda suka iya shi, suka san shi kuma suna karanta shi, zai cece su ranar tashin kiyama. Zai roki Allah ya ba shi cetonsu, kuma Allah maɗaukin sarki zai ba Ƙur'anin cetonsu. To kai kuma yanzu duk da Suratul Fatiha da addole ɗan adam ya iya karantawa don sallah, baka iya ta ba. Da za ka karanta ta gaban malaman Ƙur'ani ko ɗaliban Ƙur'ani, za a riƙe ka. Danjoji da za a yi ma sai sun linka ayoyin Fatiha ɗin nan bakwai, sai sun linka su kila so uku kamin ka fita cikin Fatiha. Kuma ya hayyo baka da lokacin da zaka je ka koyi Suratul Fatiha wadda ake sallah da ita, wadda ake kaza da ita, bale ma da sauran Alƙur'ani. Baka san ma ma'anonin Fatihar ba da kake karantawa alal qalla, alal aqalli, mafi karanci so 10 cikin wuni, ko da baka kowace sallar nafila sai sallolin yini ɗin nan guda biyar, sai ka karanta ta so 10. Amma ita ma baka yi karatu, baki iya karatun ta ba, baki ma san abin da Fatiha take nusarwa akai ba. Amma kin tada ma babanki hankali da mai gidanki, sai an mai da ke wai kin ƙara karatu, kina so a mai ki jami'a ki digiri, saboda duk abokanki yanzu kowace tana da digiri.
Hajiya, ko Qur'ani Fatiha ma baki iya. Me amfanin digirin da zaki? Me amfanin digirin? Bai da wani amfani gare ki. Wannan makai lokaci ne kawai. Allah madaukakin sarki ya tsare mu, kuma Allah ya sauka. Falala ta 13, hadisin Abu Huraira, Allah madaukakin sarki ya ƙara yarda da shi. Yana Sunan Tirmidhi, haka nan ma yana Sunan Darimi, haka nan ma yana Mustadrak na Imamul Hakim. Albani ya zo da shi a cikin Sahihul Jami'. Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda da shi, daga Annabi, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya ce: Yaji'ul Qur'anu yawmal qiyamah, Alqur'ani zai zo ranar tashin kiyama. Fa yaqulu: ya rabbi hallihi, fayulbasa tajal karama. Qur'ani zai zo ranar kiyama, in ji manzon Allah, sai ya ce: ya Ubangiji, hallihi, ka yi ma wannan ma'abuci na ado da kwalliya. Manzon Allah ce: fayul basa tajal karama, sai a sa mai kambe na girmamawa, a sa mai crown ga kai ne na me na girmamawa. Kaji ɗaya. Summa ya ƙulu, sannan Alkur'ani ya sake cewa: ya rabbi zidhu, ya Ubangiji, a ƙara mai. Fayul basa hullatar karama, sai a sa mai tufafi asin da asin na girmamawa, da riga da wando da alkibbata, dukansu to match the color. Kaji biyu. Summa ya ƙulu, sannan Alkur'ani ya sake cewa: ya rab irda an, ya Ubangiji, ka yarda da wannan bawa naka. Fayarda anhu, fayuqalu lahu, fayarda an, Annabi ya ce sai dai Allah ya yarda da wannan bawa. Sannan fayuqalu lahu, sai a ce ma wannan bawa din: ikra warqa, sai a ce karanta Qur'ani. To sai ka ƙara yin sama, ka ƙara ɗaukaka, ka ƙara yin sama. Wa yuzadi bi kulli ayatin hasana, sannan yana ƙara samun ƙarin kyakkyawan sakamako a kowace aya guda ya karanta. Yaya, kana da wani littafi duniya wanda haka? Babu. Duk littafai da takardu da muke kashe ma ɗiyanmu kuɗi a kansu, ba ka da wanda a wani. Kana ganin ma da an ƙara jarabawa da su, da question papers ɗin da booklets ɗin, wata ran ka biyo za ka gansu wurin mai kosai, ana dunkulawa, ana sa yaji, ana ba mutum. Ka zo ka diba ka ga wannan an yi maimakin kaza, wannan an yi kaza. Yaya, akwai wanda in ya tashi kiyama ɗin za a ce masu digirin turanci harshe su yi nan, masu digiri na engineering su yi nan, ina 'yan kasuwa waɗanda addilolin kaza su koma nan, ina 'yan siyasa 'yan fati kaza su yi nan, ina manoma masu noman alkama da shinkafa da dabino ku yi nan, ina makiwatan raƙuma da shanaye? Ba ka da wanda za a yi ma wannan. Kur'ani shi ɗaya za a yi wannan. Ba wani abin da za ka mallaka duniya ranar kiyama ya iya ce ma Allah a yi maka za a yi masu Kur'ani. Wanga dai da ka gudana shi ne zai wannan. Wanga dai da kake kunyar a ce ɗanka ya iya karatun shi, wanga dai da in ka shigo gida ana karatu ne an kunna sai ka ce ke kashe, ana hira ake kunna Kur'ani, ba a yin shiru. A nan gidan kafirai ne da ba a yin shiru a sauraron Alkur'ani, shi Kur'ani ake kashewa. To ka ji abin da zai faɗa ranar tashin kiyama ga ma'abutan shi, abin da Kur'anin zai gaya ma Allah ke. Don haka mu kula, wayanda a cikin hattara su ci gaba da hattara, wayanda ba su ciki to su kiyaye. Falala ta 14, har yau dai daga Abu Huraira, Allah maɗaukin sarki ya ƙara yarda da shi. Hadisin sa yana Mu'jamul Awsat, haka ma yana musamman na abin da Musannaf na Ibnu Abi Shayba. Albani ya inganta shi a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha. Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda da shi, ya ce manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara yar abin nan tabbata a gare shi, ya ce: Yaji'ul Qur'anu yawmal qiyamati karrajul shahid. Ya ce to yaqulu li sahibihi: hal ta'rifuni? Ana alladhi kuntu is abin nan ushiru laylaka wa uzmi'u hawajirak. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Alkur'ani zai zo ranar tashin kiyama.
Kan rajul abin nan shahid, wato kaman mutum wanda yake matashi, wato matashi wanda ba mi ba, ba dattijo ba. Alkur'ani haka zai zo ranar tashin kiyama. To in ya zo, ya ƙulu li sahibi, zai gaya ma ma'abucin shi, zai gaya ma ma'abuci nai mai karanta shi, wanda ya san shi yana karatu ne, sai ya ce mai: "Hal ta'arifuni?" Qur'ani ya ce: "Ka gane ni?" Zai zo mai da siffa ta matashi kyakkyawa, ce: "Ka gane ni ko?" To shi ma'abucin Qur'ani kamin ya buɗe baki ya ba da amsa sai ya ce: "Ana allazi kuntu ushiru laylaka laylaka, ni ne wanda ke hana ka kwana da daddare, kana karanta ni cikin sallah kenan ko wajen sallah, kana bibiyar sanin ma'anoni na. Wa uzmi'u hawajiraka, kuma in sa maƙogwaronka, maƙoshinka ya ji kisa, a kishin ruwa ya bushe, ko ma kana da buƙatar ruwa, kana jin kishin ruwa. Wa inna kulla tajirin min wara'i tijarati," kuma sai ya gaya ma ma'abuci nai shi Qur'ani, ya ce: "To yau fa kowane ɗan kasuwa, kowane mutum, abin da ya rinka tsirifawa, ya rinka tsururutawa a nan duniya, to yana nan a bayan abin da ya tsururuta a can lahira." Ƙur'ani zai ce mai karanta shi, yau duk wani ɗan kasuwa, ma'ana kowane mutum, sana'a ta abin da shi ne yake yi a rayuwa ce ta duniya, da abin yake tashi da shi yake kwanci, shi ya sani, shi yake kula da shi, shi yake kai ma gauro ya kai mari. Ƙur'anin zai ce ma ma'abuci ne, yau kowa na bayan abin nan da ya tsururuta a can gidan duniya. Ya ce: "Wa ana lakal yawma min wara'i kulli tajir." Ya ce: "Ni kuma yau ina bayanka, duk wani abin da ka san kayi a can duniya ɗin ka tsururuta, to yau ni ne bayanka, ni zan dafa ma. Ka kusan abin ba ɗaya ba ne. Fa yu'tal mulka bi yaminihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai a bashi mulki a damar shi, wal khulda bi shimali, kuma sai a bashi dawwama a hagun shi. Ma'ana an bashi mulki, an bashi matsayi da muƙami, nan kuma dawwama, ma'ana wannan matsayi da muƙami zai dawwama ciki, ba wata tenuwa da za ta zo a ce yanzu an ƙare da shi ya sauka ya ba wani. Babu, ba a cewa ai yanzu shikenan sarki wani ya rasu a naɗa wani. A shi nashi mulkin da menene, to zai dawwama akan wannan matsayi da zai samu a kiyama ta dalilin Alkur'ani. Bayan shi manzon Allah ya ce wayu abin nan wayu ga'u ala ra'sihi tajul waqa, sai a aza mai kambe na natsuwa akan shi ma'abucin Qur'ani. Wa yuksa walidahu kullatan, sai a yi ma iyaye ne, a tufatar da iyayen shi asin da asin, to match da kalo, tufafi na aljanna to match, da hulla da riga da wando da takalmi iri guda, da mamar shi da babanai duk za a yi musu haka. La yaqumu lahum ad-dunya, la yaqumu lahum ad-dunya wa ma fiha. Kaga tufafin nan da za a sama iyayen shi makarancin Qur'ani, manzon Allah ce duk abin da a duniya da duk abin da a cikinta ba su kai kimar waɗannan tufafin da za a samu uwayen mai Qur'ani. Duk duniya kaf da duk abin da a cikinta tun zamanin Adam har ta tashi, waɗannan tufafin kala guda da za a ba iyayen mahaddacin Qur'ani mai karantawa, yana kula da shi, yana aiki da shi, to ba zai kai ba. Duk duniya ba za su kai kima waɗannan tufafin ba. Ni ba ka gani. Bayan wannan, faya kulani, sai su iyayen shi makarancin Qur'ani sai su ce: "Ya Rabb, ya Ubangiji, anna lana haza, ta ina muka samu wannan girmamawar kuma?" Fa yaqulu lahuma, sai Allah madaukakin sarki ya ce ma iyayen: "Bi ta'alimi waladikuma alquran, bi abin nan, bi ta'alimi wa abin nan waladikuma alquran, saboda ilmantar da ɗiyanku Qur'ani da kuka yi, shi yasa kuka samu wannan sakamako yau, shi yasa kuka samu wannan tufafin set guda ɗai ya fi duk duniya da abin da a cikinta, balai sauran sets da za su gaba da sawa kullun aljanna lahira, tufafin da aka saba a sake sa su. Kuma.
Kuma rawun bai sake dawowa gare su har abada abada, wanda ka sa ka cire an kare har abada abada ba ka sake sa shi. Wannan set guda shine haka sai Allah ya ce dalili saboda karantar da iyanku Qur'ani da kuka yi. Kaga imma wanda shi ya karantar da kai ne, imma wanda ya ɗauki nauyin karatun Qur'anin ɗiyan shi, ya kai su makaranta, rayayyen makaranta da ake har da Alƙur'ani. Ga mu nan da ɗaya tana makwabtakan mu, ga mu nan da ɗaya cikin harabar masallaci. Ka gani? Bayan shi sai manzon Allah ya ce, wa inna sahibal qur'ani yuqalu lahu yawmal qiyamah iqra warqa fi darajat. Annabi ya ce kuma za a sake ce ma ma'abucin Qur'ani a ranar kiyama din, a ce ka karanta alqur'ani, warqa fi darajat, ka ƙara ɗagawa, ka ƙara yi sama, ka ƙara hawa a matsayi, a muƙami. Warattil kama kunta turattilu fi dunya, kuma sai a ce mai kare da Qur'ani, kai tilawa kamar yadda ka kasance kana tilawa shi a can duniya. Yaya? Kamar yadda yake tilawa ta aina? Duniya. Mu kun zuba mu da lokacin tilawa. Kowa abin da aka bani daban. Sai manzon Allah ya ce sai a ce mai fa inna manzilaka inda akhiri ayatin ma'ak. Ƙarshen matsayinka, muƙaminka a nan wurinmu shine ƙarshen ayar da zaka karanta. Kaga mutum ya haddace Qur'ani duka, aya ta ƙarshe a suratul Nas yana ƙare ta zai kore matsayi daraja guda 100 da a gidan aljanna, madacin Qur'ani zai kore su gaba. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Kaji wannan falala ta 10 di baka gani. Shi a bashi kambe na mulki, sannan a bashi mulki a dama, a bashi tabbatuwa da mulkin a hagu. Wato wannan daular da yake cikinta ta sanadiyar Qur'ani har abada ba za su gushe ba. Sannan a sanya ma iyaye nai tufafi to match wanda sun yi duniya da abin da a cikin duniya kaf ba su sayan wannan tufafi ɗin. Set ɗin guda. Kuma kaji suka yi tambaya, shi ya san me yasa aka yi mai, saboda ya san ya koyi karatun Qur'ani kuma ya iya, kuma yana tsayuwa da Qur'ani iya gwargwadon iyawar shi. Amma su iyayen da yake ba su da Qur'ani za su yi tambaya. Sai a ce saboda koyar da ɗiyansu Qur'ani gaske ni baka gani. Ba wai su adda ba, sun yi tsaye ɗiyansu sun samu Alƙur'ani. Saboda shi sai a masa wannan abin. Kaga ba sai an gaya ma cewa aljanna suka yi. Da gani ai musu wannan, duk wanda aka karrama a kiyama shikenan aljanna yayi. Wanda duk aka tozarta aka walakanta a kiyama, Allah an kare wuta jahannama yayi. Allah madaukin sarki ya tsare mu. Yaya muna kula mu ɗaya mu da Qur'ani? Muna ɗaukan muhimmancin makarantun nan suna Alƙur'ani sama da makarantun nan bokon su? Ko na bokon muke azawa sama da Qur'ani, kuma ma na bokon mafi yawa ma na arna. Inda ake cewa diyarka ba ta sa ɗan kwali, gashin kanta waje, in sun ɗaya maka darajantawa sai a ce ta sa hulla. Sai a ce ta sa hulla, kamar masu kiɗin badujala a caci. Ce ba a sa kaza, ya ɗaya mata ɗan abin nan a ce to bujanta ya ɗan wuce gwiwa, in an matsa ce to ta sa wando kawai. Shikenan, kuma sai an koya musu waƙoƙi da kiɗe-kiɗe sannan su shiga aji. Akwai ranar da mata casunci har raye-raye sai an yi, mun sani ai. Sai ka je ɗauko ɗanka ko ɗiyarka a bikin da ake yi na hutu, ka sani casu aka kai ma sai ka zo na an cashe ga ka ga mamashi, kai rawa ita rawa, yaron rawa, ga kafirai suna kallon koyi musulmi kake. In an bincika ma a wani masallaci kana cikin 'yan kwamitin masallaci, a wata makaranta addini kana cikin 'yan kwamitin makaranta, ka ji kunya. Yaya haka muke yi? Ya an ce makaranta a kawo kuɗin wata, a kawo kuɗin ta, a ce ka wasu ba su yi don Allah. A'a, ka taho da Allah kai ma, ka taho jibi ga makaranta har da Qur'anin mu nan don Allah kai saboda Allah. Ya ka zo ka zauna, ka shigo ranar Sunday, ka shigo Monday, ka zo Tuesday, wata guda ɗaya muke son ka ba mu. Wata guda ka zo safe ka zo yamma, ka yi saboda Allah mu gani, sai ka koya mana yadda ake yi don Allah. In aka ƙara wannan, to in ka koma makarantar da yaranka suke ta kafirai aka ce a biya, To Allah ka gayyace mu, mu je mu shaida ka ce musu su yi saboda Allah. Yawwa, in ka yi haka nan, za mu ɗauki nauyin ɗiyanka a makarantarmu da suke karatu ba ka biya har su haddace Ƙur'ani. Ka yi inviting namu mu je da kai makarantar da ake karantar da ɗiyanka boko. In Success za ka kai mu, in Alheri za ka kai mu, in Global Kids za ka kai mu, in Na Kowa, kai da jin Na Kowa, shiriri ta banza da yaushe kawai. Ka zo mu je mu zamo shaida, ka gaya musu a karantar da ɗiyanka don Allah, O level certificate sabida Allah. Ka zo za mu karantar da ɗiyanka Kur'ani har su haddace, kakka biya ko naira. Ka zo za a yi wannan. Wani ma an kori ɗa ne, ba wa kora ba, an ce je gida ka ce an ce a ba da kuɗin makaranta. Da baba ya ce mene ne? Ke cewa aka ba da kuɗin, ce kai zauna. To sai me? In ya zauna sai me to? Ka ji hasarar da ka yi ma kanka. Shi ma ɗan ka ji hasarar da ka yi mai. Ga abin da zai samu kiyama, kai ma ga abin da za a yi ma. Ka yi hasarar set guda wanda ya fi duk duniya da abin da a cikinta tun lokacin Adamu. Ka je Saudiya lokacin aikin hajji ka dibi waɗannan benayen da sai ka dahe hula da zinarin da a cikinsu. To ba su ba, duk duniya tun Adamu har ta tashi, wannan set guda naka ya fi wannan. Ta dalilin Kur'anin wanga dai da kake ƙi. Ya kamata mu dawo cikin hayyacinmu. Tafiya ta yi nisa. An iso bakin gaba ake, wallahi saura ɗaya a tura kowa ya faɗa rami. Ya kamata mutane su farka haka ne. Da Kur'anin ba ƙarami ba ne, babba ne, shi yasa Iblis yake muna gege-rege a kan shi. Shi yasa yake muna gege-rege game da Kur'ani. Daga ai wannan lokaci ne, ai ɗanka zai koma ba ƙauye, ai zai zamo kaza, ai zai zamo kaza. Ba haka nan ba ne. Ga hasarar da Iblis yake son ya yi muna. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu, kuma Allah maɗaukin sarki ya sauwaka. Falala ta 15 wadda za mu tsaya kanta. Hadisin Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah maɗaukin sarki ya ƙara yarda da shi. Hadisin yana Musnadu na Imamu Ahmad, haka ma yana Sahihu Ibn Hibban, in ka same shi tare da abin nan tahqiqin littafin. Albani ya inganta shi a Sahihu Targhib wa Tarhib. Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ya ƙara yarda da shi, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara ya tabbata a gare shi ya ce, ma qala ahadun qattu iza asabahu hammun aw hazanun, Allahumma inni abduka ibnu abdika ibnu amatika nasiyati biyadik madin fiya hukmuka adlun fiya qada'uk as'aluka bi kulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw allamtahu ahadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak an taj'ala al-qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jala'a huzni wa dhahaba hammi illa adhhaba Allahu hamma wa abdalahu makana huznihi farahan. Qalu ya Rasulallah, yanbaghi lana an nata'allama ha'ula'i al-kalimat? Qala ajal, liman sami'ahunna an yata'allamahunna. Malam kaji, kaji falala ta 15. Duk wanda a cikin wani damuwa da baƙin ciki ya roƙi Allah, Allah ka sa Kur'ani ya zamo shine mai reno da kula da zuciyata, to Allah zai tafi mai da damuwar shi da baƙin cikin shi, zai canza mai farin ciki a wannan matsayin. Ba ka gani, manzon Allah ya ce musu, babu wani mutum da ɗai inda ya musulmi ne, in wani baƙin ciki ko damuwa ta same shi, zai buɗe baki ya ɗaga hannun shi ya ce, Allahumma inni abduka, ya Allah ni bawanka ne, ibnu abdik, ɗan bawanka, ibnu amatik, ɗan baiwarka, nasiyati biyadika, nan gaban kaina, ya Allah a hannunka yake. Madi fiya hukmuk, hukuncinka mai zartuwa ne gare ni, adlun fiya qada'uk, abin da ka hukunta ka kaddara to adalci ne gare ni, hukuncinka gare ni kaddara, abin nan kai adalci ne. As'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak, ya Allah ina roƙonka da duk wani sunan da ka yi ma kanka shi, ba guda 100 ba ɗaya ba ma da na sani, duk sunan da ka yi ma kanka shi, ya Allah ina roƙonka da shi. Aw anzaltahu fi kitabik, ko sunan da ka saukar a littafinka, Aw allamtahu ahadan min khalqik, ko sunan da ka sanar da wani daga cikin halittunka, bayan shi ba wanda ka sanar shi. Aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak, ko sunan da ka ɓoye shi a iliminka na gaibi, bayan kai ma ba wanda ya san shi. Kaga wannan duk abin nan bambadanci da ake ma Allah da fada da kamun kafa. Mi an taj'ala al-qur'ana rabi'a qalbi, ya Allah ka sa al-qur'ani ya zama shine mai reno, shine mai kula da zuciyata. Sannan wa nura sadri, ka sa alqur'ani ya zamo shine hasken kirjina, zuciyar da ke nan. Wajala a huzni, kuma ka sa qur'ani ya zamo mai tafiyar da damuwata. Wa zahaba hammi, mai tafiyar da bakin ciki na. Annabi ya ce illa azhaballahu hamma, sai Allah ya tafiyar ma wannan bawa ko wannan baiwar da damuwarsu da bakin cikinsu. Alqur'ani, ya Allah ka sa Qur'ani ya zama mai renon zuciyata kuma ya zama hasken zuciyata, ka sa ya zama mai gusar da damuwata da bakin cikina. Annabi ya ce duk wanda ya karanta wannan addu'a sai Allah ya tafi mai da damuwar da yake ciki. Da ka shiga damuwa, karanta wannan. Wani littafi ne an ka faɗa nan, malam? Alkur'ani. Wanga dai wanga. Kin jiya ko? Ka san iyayen mu mata sun fi kowa, su dai a ce ma malam addu'a kaza, a ce ma malam addu'a kaza, a ce ma malam bakin ciki kaza. To Qur'anin nan da kin kayar a bayanki, in babansu ya tafiya ya ce su je makaranta, sai ki aza musu talla, ba ki barin su tai. In ya ba da kuɗin makaranta ya ce a biya, sai ki sa a dashe, ko ki je mai kati a je a yi cikin, ki riƙe abinki. Sai radda ya dawo an ka koro ɗiya, ce a'a, wani malam ya ce ku biya kuɗin makaranta, ku je makaranta in shi. A nuna mai, a ce babu, ce a'a, ce ga sunan tambaye sun ka ce ba a kawo ba, ba a kawo ba, mu je gida wajen mamu. Eh, ina kuɗin da na baki na ce a biya? An ce tam guda zungur ba a biya, yanzu duk ta yadda ne biki biya. To kin ji Qur'ani yana cikin abubuwan da ke tafiyar da damuwa. Yaya, akwai wani littafi duniya wanda haka? Babu shi. Babu wani littafi duniya da ake cewa ya Allah ka sanya wanga littafi ya zamo mai renon zuciyata, ya zamo hasken zuciyata, ya zamo mai kula kaza, hasken ƙirji, sai Alkur'ani. Za ka mu mai da hankali, littafi muke da mai kima, mai muhimmanci, mai daraja mana. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. To wannan dangane da abin da ya shafi falaloli na wannan littafin da muke kan gaba shi, kamin wani sati mu koma makarantunmu. Bayan mun ji akwai wasu surori da ayoyi keɓantattu su ma cikin Alkur'ani wanda suna da nasu fada'il, falaloli na musamman. Kaga Kur'ani ne su kutum. To akwai surori da ayoyi wanda su kuma suna da wasu falaloli da Allah Maɗaukakin sarki ya keɓance su da su, wanda bayan su to babu kuma cikin wani littafi da zaka je ka samu in ba Qur'ani ba, babu littafin da zaka je ka samu wa'annan surorin ko wa'annan ayoyin. Sai ya zama matashiyar karatunmu na wani sati insha Allah. Ga lokaci ya tafi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.